Ana fargabar Maryam Labarina ta zama Kirista. Wani al'amari mai kama da abin tsoro da firgitarwa da kuma razanarwa, wanda ya sa ake fargabar sabuwar jaruma a masana'antar Kannywood, Fatima Hussein, wadda ta fito a matsayin Maryam a cikin shirin Labarina, ta fita fit daga addinin Musulunci ta koma Kirista.
Sunana Fatima Hussaini Abbas. Na fito a matsayin Musulma, na fito a matsayin Christian, but the Christian name sunana Ruth, sannan kuma sunana na Musulunci Fatima.
Da ya yi wasan kwaikwayo a matsayin kafiri ne shi, to a wurin Allah kafiri.
Wannan magana dai ana ganin ta kamar wata ƙaramar magana kuma kamar maganar wasa, amma ina ba haka ba ne. Babbar magana ce, gundumemiyar magana ce, magana ce mai matuƙar muhimmanci, wadda ya kamata kowa ya saurare ta da kunnen basira, ya kuma kalle ta da idon basira. Tun a shekarun baya kaɗan an sha wata dambarwa akan irin wannan al'amari, wadda fitaccen malami a jihar Kano, Dr. Bashir Alfurqan ya furta wata magana, cewa duk wani jarumi wanda a cikin fim ya ce wa matarsa a cikin fim ɗin ya sake ta, to babu makawa matarsa ta gida ta saku, duk da cewa ba matarsa ta gida ya nufa da sakin ba, matarsa ta fim ya nufa da sakin. Wannan magana a lokacin da Dr. Bashir Alfurqan ya yi ta, ta yamutsa hazo sosai, ta kuma haifar da gagarumar hatsaniya da rikici, inda jama'a suka fito suna ta magana, kowa yana bayyana fahimtarsa. Har ma ake magana cewa in dai wannan magana ta Dr. Bashir haka take, to kuwa tabbas jarumai da dama a cikin fim zaman zina suke yi da matansu na aure, domin kuwa duk jarumai musamman waɗanda suka daɗe suna fim sun sha sakin matansu a cikin fina-finai da dama, ba guda ɗaya ba, ba guda biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Masu wannan fahimta suka ƙara da cewa kowa ya san cewa saki a musulunci guda uku ne kacal, don haka tabbas jaruman fim sun daɗe da rabuwa da matansu gaba ɗaya, kawai dai ci gaba suke yi da zama ba na sunna ba, na zina. In dai har maganar Dr. Bashir Alfurqan ta tabbata. Lokacin da Dr. Bashir ya yi wannan furci, malamai da dama sun fito sun gaskata shi, sun kuma tabbatar da abin da ya faɗa cewa gaskiya ne. Duk wanda ya saki matarsa a cikin fim, to matarsa ta gida ta saku, sai dai in ba shi da aure. Domin shi saki yana daga abubuwan da ba a wasa da su, in dai aka furta su, to kawai magana ta ƙare. Kamar yadda a cikin fim idan aka ɗaura aure tsakanin namiji da mace, sai aka ce wannan shine waliyin amarya, wannan kuma wakilin ango. Sai wannan waliyi da wannan wakili suka yi siga, wato wakilin ango ya nemi auren, shi kuma waliyin amarya ya ce an bayar. Aka ɗauko sadaki naira kaza aka bayar, sannan kuma duk an yi waɗannan abubuwan a gaban idon mutane. To shi ma akan wannan babu zancen wasa ko kuma zancen fim. Duk wani namiji da mace da aka yi wa haka, to sun tabbata ma'aurata har a gurin Allah. To yanzu ma dai an samu wani malamin ya sake fito da wannan magana ta wani fannin na daban, cewa duk jarumin da ya fito a matsayin Kirista a cikin fim, to har a gurin Allah Kirista ne shi, wato tamkar wanda ya fita daga Musulunci ne ya koma Kiristanci. To tsoron da ake ji yanzu shine matashiyar jaruma a masana'antar Kannywood Fatima Hussein, wato Maryam a cikin shirin Labarina na kamfanin Aminu Saira, ta fito a wani fim a matsayin Kirista, wanda a cikin fim ɗin ma sunanta Ruth.
Sunana Fatima Hussaini Abbas. Na fito a matsayin Musulma, na fito a matsayin Christian, but the Christian name sunana Ruth, sannan kuma sunana na Musulunci Fatima.
Babban abin tsoron da firgicin shine abin da malam ya faɗa kan wannan al'amari da kuma hujjojin da ya kawo. Bari kuma ku ji wannan magana kai tsaye daga bakin malam.
Da ya yi wasan kwaikwayo a matsayin kafiri ne shi, to a wurin Allah kafiri ne. Saboda addini bai taɓa ba da damar a yi wasa da shi ba. Mutum ya yi izgilanci da addini ko ya yi wasan kwaikwayo saboda ɗan dirama ne kawai ya ce shi yanzu ya fito a matsayin boka, to boka ne. Fa innahu yalzamuhu at-talaq wal kufr. Duk wanda ya yi wasan kwaikwayo a matsayin kafiri ne shi, to a wurin Allah kafiri ne. Saboda addini bai taɓa ba da damar a yi wasa da shi ba. Wa in kana hazilan, Ibn al-Qayyim ya ce idan ko mutum almara ce wasa yake yayi wannan, to yana kafurta.
Me yasa? Li'annahu qasidun litakallumi bil lafzi. Tunda wasan kwaikwayo yake, kaga da gangan ya faɗa, da gangan ya faɗa, ba wai su da baka aka yi ba, ba kuskure ba ne. Wa hazluhu, idan aka ce to ai wasa yake, sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce to ai wasan da yake la yakunu uzran lahu, ba zai zama hanzari gare shi a wurin Allah ba. Allah bai yarda ai wasa da addini ba. Bi khilafil mukrahi, amma wannan an tilasta shi, wal mukhti, da wanda yayi kuskure, wan nasi, da wanda yayi mantuwa, fa innahu ma'zurun. Kaga duk waɗannan suna da uzuri. Mantuwa ce, kuskure ne, tuntuban harshe, gigicewa, sai mutumin ya ce ya Allah kai ne bawa na, ni ne mahaliccinka. Kaga bai kai zuciyarsa ba, saboda haka yasa manzon Allah ko gargaɗi bai yi akai ba. Yace fa huwa mutakallimun bil lafzi, harshe ya furta kalma, muridun lahu wa lam yasrifu an ma'awahu ikrahu. Kamar wancan da yake izgilanci, kaga harshensa ya furta kalma kuma zuciyarsa ta kudurta wannan. Saboda haka dama ya tsara zai faɗi wannan abin, kaga zuciyarsa tana da nufin abin. Don haka a nan ya ce babu ikrahun, babu khata'un, babu nisyanun, babu jahlun. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne ake samun uzuri, ake samun sassauci a dalilinsu. Idan aka tilasta ka, idan ka yi kuskure, idan mantuwa ce, idan jahilci ne, waɗannan suna zama uzuri a wurin Allah. Wal hazlu lam yaj'alhu Allahu wa rasuluhu uzran sarifan. Amma wasafa baya cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya aikata ana ba za a bashi laifi a kai ba. Bal sahibuhu ahaqqu bil uquba. Duk mutumin da zai wasa da addini ya ma fi cancantar a masa uquba, ba wai maganar abin da ya aikata ya zamanto bai yi laifi ba. Da kuma ba shakka haka ne, saboda akwai hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah tajawaza li an ummati, Allah ya yafe ma al'ummata a dalili na. Kun ga kenan albarkacin manzon Allah, dalilin Annabi Muhammad muka samu wannan kyautar ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Don maimakon Annabi ya ce inna Allah tajawaza an ummati, Allah ya yafe ma al'ummata, sai ya ce inna Allah tajawaza li an ummati, Allah ya yafe ma al'ummata a dalili na. Sai Annabi ya ƙirga ya ce al-khata, Allah ya yafe mana kuskure, wan nisyan, Allah ya yafe mana mantuwa, wa mastukrihu alai, abin da aka tilasta muka aikata nan ma Allah ya yafe. Kaga guda uku kenan. Wannan hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 1677, yana ma Sahihu Muslim, babun fil haddi ala tawbati wal farahi biha. Dan al-Imam Muslim ya kawo hadisin nan a bayan waɗancan a jere da su. Yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3509.
To yanzu dai ana zira ido a ga me hukumar Hisba za ta yi a hukumance akan wannan al'amari.